Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hadimin tsohon shugaban APC na ƙasa Salihu Tanko Yakasai zargi shugaba Bola Ahmed Tinubu da nuna wariya ga wasu yankuna, daga ciki har da Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Salihu Tanko Yakasai, hadimin tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, ya bayyana rashin jin daɗin sa kai yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke tafiyar da harkokin mulki. Tun bayan murabus ɗin Ganduje daga shugabancin APC na ƙasa, Salihu Yakasai ya fara fito na fito da suka ga salon mulkin Tinubu, yana cewa abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata. The PAP Show da aka wallafa a shafin X, Salihu ya zargi shugaba Bola Ahmed Tinubu da sauya salon mulkinsa zuwa wadda baya amfani da wasu yankunan ƙasar, ciki har da jihar Kano. Salihu ya ce irin mulkin da Tinubu ke yi yanzu yana zama barazana ga nasarar gwamnatinsa, inda ya kwatanta da gwamnatin Muhammadu Buhari. Ya bayyana cewa a zamanin shugaba Muhammadu Buhari an samu ministoci masu ƙwazo da suka samo nasarori a aikinsu. Salihu Tanko Yakasai ya bayyana cewa idan Tinubu na da niyyar neman kuri'un mutanen Kano a zaɓen 2027, wajibi ne a duba irin ayyukan da ya jawo wa jihar. A cewarsa, idan shugaban ƙasa zai zo Kano domin neman kuri'u, waɗannan tambayoyi za a yi masa: me ya yi wa Kano? Kuma zan kwatanta da abin da ya yi a Lagos a fiskar ayyuka da kuma fiskar naɗin makamai. Idan ka kalli tawagarsa, wadda za ka ce shi ne babban minista a lokacin Buhari, muna da wasu ministoci masu matuƙar ƙwazo. Hadimin Ganduje ya ci gaba da bayyana damuwa kan yadda Tinubu ya sauya daga irin jagoranci da aka san shi da shi kafin zaɓen, yana mai cewa hakan ya shafi gwamnatin yanzu. A kalamansa, "Ka yi ƙoƙari koma yadda muka san ka kafin zaɓe. Wannan shugaba da muka sani a baya yana da damar da zai ɗaga Najeriya gaba ɗaya zuwa mataki na gaba." Ya bayyana cewa wannan ne hanyar da Tinubu zai iya kankaro kansa daga hannun jama'ar Kano da sauran sassan Najeriya da aka ware. A cewar tsohon ɗan takarar gwamna a Kano, kusan babban minista guda ake da shi daga kaf jihohin yankin kudu maso gabashin Najeriya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.